Sojojin Najeriya sun hallaka mahara 14 tare da ceto mutane 14 da suke garkuwa da su. Tsohon gwamnan CBN ya ce ƙazafi ake masa cewa ya buɗe asusun banki 593 a ƙasashen waje. An yi kira ga Shugaba Tinubu da ya kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi a Najeriya. Nijar ta dakatar da haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashen renon Faransa. Papa Roma ya buƙaci a taimakawa jama'ar Gaza a yayin saƙonsa na Kirsimeti. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran. Tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Dakarun sojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga 14 a wani samame da suka kai a jihohin Kaduna da Neja. Sojojin sun kuma ceto mutum 14 da 'yan bindigar suka sace a yayin gudanar da aikin. Muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin, Laftanar Kanar Musa Yahaya, ya ce a ranar Asabar sojojin sun kashe 'yan ta'adda biyu, suka ƙwato bindigogi guda biyu ƙirar AK-47 da babura a yankin Madawaki da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Sojojin sun ceto wasu maza 13 da aka sace a ranar 13 ga Oktoba 2023. A Kaduna kuma dakarun sun kashe 'yan ta'adda uku a yankin Madiradaro da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Sannan suka ƙwato bindigar AK-47 da wasu muggan makamai. A Kidandan Yadi da ke yankin Birnin Gwari kuwa, sojojin sun kashe 'yan ta'adda biyar tare da lalata sansaninsu, sannan suka ƙwato babura 12. Kazalika dakarun sun ceto wani wanda aka yi garkuwa da shi a yankin Maro bayan fafatawa da maharan. Yayin wani aiki da sojojin suka yi da safiyar Lahadi, sun yi wa 'yan ta'addan kwanton ɓauna tare da ke wato sun yi wa 'yan ta'addar Kwanar Batero da ke Kaduna kwanton ɓauna tare da kashe ɗaya daga cikinsu, sannan suka ƙwato makamai da albarusai yayin artabun. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya musanta zarge-zargen satar dukiyar ƙasa da ake yi masa. A wani rahoton mai bincike na musamman kan harkokin bankin CBN da aka fitar a baya-bayan nan. Idan za ku iya tunawa, a cikin makon jiya ne mai bincike na musamman kan harkokin Babban Bankin Najeriya Jim Obazee ya bankaɗo cewa tsohon gwamnan bankin ya jibge fam miliyan 543,482,213 ba tare da izini ba a bankunan Birtaniya kawai. Wani ɓangare na rahoton Jim Obazee, a cewar jaridar Daily Trust Post da wato a rahoton jaridar Daily Post ta intanet, tsohon gwamnan babban bankin Godwin Emefiele ya jibge kuɗaɗen Najeriya ba tare da izini ba a asusun ajiya 593 na bankunan ƙasashen waje a Amurka da China da Birtaniya a lokacin da yake mulki. Sai dai Godwin Emefiele a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi ya ce bayan sakinsa a wato a matakin beli daga gidan yarin Kuje, hankalinsa ya kai kan wasu labarai masu alaƙa da rahoton Jim Obazee, yana mai cewa ya karanta labaran kuma da ƙarfin murya yana sanar da cewa abin da suka ƙunsa ƙarairayi ne da karkatar da hankali da kuma wato da kuma maƙarƙashiya don a ɓata masa suna, a kuma ci masa zarafi, sannan da biyan muradin mai binciken. Ya kuma ce ba shi da hannu a buɗe asusun ajiya 593 a sassan duniya, kuma bai ma san an buɗe su ba. Sai dai ya ce akwai sashe-sashe na bankin.
Wato na babban bankin da ke da iko su aiwatar da irin waɗannan harkokin kamar yadda doka ta amince musu bisa tanade-tanaden aikin CBN. Bishop na ɗariƙar Katolika ta Sokoto, Rabaran Matthew Kukah, ya yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya lalubo hanyar da za ta kai ga ƙarshen kashe-kashen da ake yi wa 'yan Najeriya. Kuka a cikin saƙon ranar Kirsimeti mai taken "Lokacin sake mayar da Najeriya ƙasaitacciya", kuma aka rabawa manema labarai a ranar Litinin, ya ce dole ne shugaban Najeriya ya yi amfani da ɗumbin gogewarsa wajen kawo ƙarshen muguntar da ake aikatawa da sunan addini da ƙabilanci da kuma ɓangaranci. Ya kuma yi bayani game da zaɓukan 2023 da abubuwan da suka biyo bayan su game da ƙasar a zuwa yanzu, inda ya yi kira ga shugabanni a kowane ɓangare da cikin gaggawa su samo hanyar tausar zukatan jama'a. Fitaccen malamin addinin Kiristan ya ce wannan aiki ba mai sauƙi ba ne ga kowace ƙasa, kuma ba a yi wa aikin gina ƙasa ratse. A cewarsa, 'yan shekaru ƙalilan da suka gabata, Najeriya ta fuskanci jarabawa a matsayinta na ƙasa dunƙulalliya, kuma yanzu wajibi ne gwamnati ta lalubo, wato ta ɓullo da dabaru da hanyoyin sulhuntawa waɗanda suka kuɓuce wa Najeriya, in ji shi. To a ƙasashen ƙetare kuma, Jamhuriyar Nijar ta dakatar da dukkan ayyukan haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashen renon Faransa da ake kira OIF a taƙaice, a cewar shugaban mulkin sojin Nijar, yayin da take ƙara janye jiki daga tsohuwar uwargijiyar mulkin mallakar ta, wato Faransa. Ƙungiyar mai wakilai 88 a koda yaushe Faransa na amfani da ita a matsayin wani makami wajen kare muradin Faransa, a cewar wani mai magana da yawun shugabannin mulkin sojin, kamar yadda ya bayyana a wani jawabi ta kafar talabijin ɗin ƙasar ranar Lahadi. Tun cikin makon jiya ne dai ƙungiyar ta OIF ta dakatar da mafi yawan ayyukan haɗin gwiwa da Nijar saboda juyin mulkin da sojojin suka yi a watan Yulin 2023. Sai dai ƙungiyar ta ce za ta ci gaba da harkokin da kai tsaye za su amfani fararen hula da kuma waɗanda za su tallafa wajen mayar da Nijar kan mulkin dimokuraɗiyya. Taken da ƙungiyar ke bayyanawa shine bunƙasa harshen Faransanci da tallafawa harkokin zaman lafiya da dimokuraɗiyya da ƙarfafa gwiwar haɓaka ilimi da raya ƙasa a ƙasashen renon Faransa a faɗin duniya, waɗanda yawansu tsoffin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka ne. To a nan kuma, Papa Roma Francis a ranar Litinin ya buƙaci a yi gaggawar kai agajin jinƙai a Gaza da kuma tsagaita wuta. Papa Roman ya bayyana hakan ne a saƙonsa na Kirsimeti, inda ya kuma buƙaci a saki fursunonin yaƙin da ake tsare da su. Ya ce zuciyarsa tana baƙin ciki ga waɗanda suka mutu a mummunan harin da aka kai ranar 7 ga watan Oktoba, kuma yana sake jaddada kiran gaggawa na a sako waɗanda ake garkuwa da su, in ji Papa Roman mai shekaru 86. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.